Yadda kuka sani, yau Majalisar Zartarwa ta Jiha ta zauna domin tattauna akan wasu muhimman batutuwa da ke gabanta. Daga cikin abubuwan da majalisa ta tattauna kuma ta amince da su, akwai batun tada mutane masu shaguna da kuma wasu masana'antu da ke kan titin tashar Illela zuwa More. Wannan za a tada su ne kamar yadda kowa ya sani, bisa ga ƙudurin gwamnati da take da shi na wannan hanya a mai da ita hanya mai titi biyu daga nan tashar Illela ɗin zuwa More, wanda zai kawo dole sai an tada wasu mutane daga inda suke sana'o'insu a sake musu wurare. Gwamnatin jiha ta amince da cewa bayan tada su ɗin za ta canza musu, za ta ba su wurare inda za su ci gaba da sana'o'insu. Amma wanda yana da kyau a lura, akwai mutane da suka zo suka kafa shaguna da wuraren sana'a ba bisa ga ƙa'ida ba. Mutum ya share wuri ya zauna ba tare da an bashi ba, ko ma wurin shi ne ya zo ya aza sana'a ba tare da damar gwamnati ba. To waɗannan mutane ba su cikin waɗanda gwamnati za ta kula da ba su a diyya ta tada su da za a yi wannan wurin. Wannan shi ne kan batun tashar Illela da More. Then magana ta biyu ita ce kan kuɗaɗen shiga da ake ansa musamman daga ɗalibai masu neman shiga manyan makarantunmu na abin nan na jiha, ta fannin neman takardar cikewa, wato kenan admission form, da kuma biyan kuɗin registration, wanda yake a da can an saka ma makarantun nan dama. To daga baya an lura da gaskiya abubuwan da ke faruwa waɗannan ba su da daɗi. To shi ne gwamnati ta kafa kwamiti, aka duba aka ga abubuwan da ke faruwa. Alal misali, wasu abubuwa kamar su makarantu suke tara ba shi suke ba gwamnati ba, magana ta gaskiya kenan. To shi ne gwamnati ta ga cewa wajibi ne a zo a zauna da su a ga me za a iya yi. Abin da za su tara daga yanzu za a hito da wani sabon tsari da kuɗin in sun shiga directly za su shiga cikin aljihun gwamnati ne. Amma kuma an raba abin da suka tara, kowace makaranta abin da tara za su samu kashi 60. Alal misali, idan makaranta ta tara miliyan 10, za su ɗauki miliyan 6, miliyan 6 za su tabbata cikin aljihun gwamnati. Waɗannan miliyan 4 da za su zauna cikin aljihun gwamnati, still kamar yadda aka sani, gwamnati za ta ci gaba da yi musu wasu ayyuka na daban. Wannan dai aiki ne domin a rage wa gwamnati nauyi, sannan a tabbatar da abin da ya kamata ya shigo gwamnati yana shigo shi. Kuma majalisar zartarwa tana kira ba wai ga waɗannan makarantun nan ba, duk wata hukuma da take tara kuɗaɗen shiga, to ya kamata a kula da cewa kuɗin shiga ba ana bashe su ba ne ga ma'aikata ko wata hukuma ta samu ta riƙe ta kashe, ba haka ba ne. Hikimar tara kuɗin shiga a kai wasu ga ma'aikatar kuɗi ta jiha, domin cikin su za a yi fasalin yadda za a sarrafa kuɗin jiha, wato kamar kasafin kuɗi kenan. Bajet da ake da waɗannan kuɗaɗen ne ake project nashi. So yana da kyau a kula wannan, kuma majalisa ta amince da wannan tsarin na a raba kuɗin nan a ba su kashi 60, gwamnatin jiha ta riƙe kashi 40, kuma za a ci gaba da ayyuka kamar yadda aka saba. A cikin abubuwan da muka duba yau, majalisa ta duba shine kasafin kuɗi na shekara 2020 da aka yi. Magana ta gaskiya, kowa ya san da al'amuran suka zama a cikin duniya yanzu, dole dole ne sai ka sake duba kasafinka, domin abin da kake tunani ka samu, ka yi wannan kasafin ne ana zaune lafiya, duniya tana zaune lafiya. Kowa ya san da duniya shi yanzu, wanda yake ya taɓa tattalin arzikin kowace ƙasa ta duniya. Wannan kuma ya sa dole ne mu yi aiki da hankalinmu, majalisa ta ɗauki mataki na cewa a rage wasu abubuwa domin a samu abin da a ƙudurorin gwamnati a aiwatar da su ba tare da an samu wani jinkiri ba. Don haka gwamnati ta sake duba tsarin kasafin kuɗi, an rage mishi yawa da kusan kashi 25. Abu na huɗu shine batun kwangilar gina gidan mataimakin gwamna da ake yi. Aikin nan an ba da shi kusan shekara ta sama biyar yanzu.
Ɗan kwangila ya anshi kuɗi ya fara aiki, ya gudu ya bar wurin aiki. To an yi an yi bai dawo ba, don haka gwamnati dai a ƙarshe ta ɗauki matakin soke wannan aiki daga wannan an wannan aiki daga wannan ɗan kwangila an soke, za a nemi waɗanda suke iya yi a ba su domin a samu a gama shi cikin lokaci. Abu na biyar shine kan maganar cibiyar a kiwon lafiya ta binciken cututtuka ta jiha ko Sokoto International Diagnostic Center wanda ake kan ginawa yanzu. Kamar yadda kuka sani, aiki ya yi nisa, gwamnatin jiha ta fara aikin nan ya tafi da nisa sosai. To daga cikin abin da aka tattauna shine shigowar ƙananan hukumomi guda 23 wajen ba da tallafi a yi aikin nan ta haɗin gwiwa, gwamnatin jiha ta ba da, a gwamnatin ƙananan hukumomi su ma su ba da nasu. So bisa ga wannan an samu amincewar majalisun ƙananan hukumomi da gwamnatin jiha akan za a yi abin da ake cewa joint funding kenan. Za a ɗauki nauyin gudanar da wannan aikin ta haɗin gwiwa tsakanin jiha da ƙananan hukumomi. Kuma a cikin bayanin zaman da aka yi wa majalisa ta saurari bayani daga kwamitin na musamman da aka kafa akan wannan cuta ta coronavirus, wato task force da gwamnatin jiha ta kafa on COVID-19. An samu bayani mai ma'ana mai gamsarwa. Gaskiya kwamiti ya yi aiki gwargwado, majalisa kuma ta jinjina ma kwamiti akan ƙoƙarin su. Kuma kamar yadda kowa ya sani, in mutum yana diba yadda abubuwan suke tafiya, an samu gwargwado aiki na gari, an samu aiki tukuru, an wayar mutane da kai gwargwado, kuma an ɗauki matakai, kuma cikin tsarin Allah matakan da aka ɗauka har yau da muke wannan magana ba mu da kes ko kuma ba mu da matsala ta wannan cuta ko daga mutum guda. Waɗanda aka zata suna da, an ɗauki jininsu an tura Abuja, an yi gwaje-gwajen da an dawo an ce ba su da wannan cutar. So alhamdulillah, har yanzu dai Sokoto babu ta, kuma muna fata ba za ta zo ba. Kuma majalisa tana kira ga al'ummar jihar Sokoto a ci gaba da kulawa da dokokin da suka shafi wannan kare shigo wannan cuta, alal misali zirga-zirgar jama'a, haɗuwa da wasu abubuwa da ba a buƙata, kamar da yadda ake bayanai a gidajen rediyo da talabijin sauran kafafen watsa labarai. Kuma ƙari da haka nan, a duk ga ƙarin addu'a yadda Allah ya tsare mu har yanzu bata kawo ba, kada Allah ya kawo ta, kuma inda take Allah ya kawo sauƙin ta. A taƙaice sai kuma a taƙaice shi ne wanda akan kwamitin abin nan. To cikin ayyukan da kwamitin ya kuma akwai abin nan maganar ɗan ba da ƙarin tallafi domin ya zama ƙarin ƙwarin gwiwa ga ma'aikatan da suke aikin kiwon lafiya. Gwamnatin jiha ta amince da akwai abin da ake kira hazard allowance wanda ake ba ma'aikatan lafiya a jihar nan. To gwamnati ta yarda da ta ƙara ba su kashi 100 nashi a ƙara bisa ga abin da aka saba bayarwa tsawon wata 2, wato watan April da May kenan za a ba su waɗannan kuɗi na hazard allowance, za a ƙara, za a yi musu dubulin nasu, a ƙara musu domin a ƙara musu ƙwarin gwiwa. Sa'annan banda su, su kuma mutanen da suke wannan aiki suke bakin daga, waɗanda su suke kai da kawo cikin harkar aikin na tabbatar da wannan cutar bata kulla ba ko kuma ta yaɗu ba, su kuma akwai kuɗi da ake ba su na abin nan da ake so a ba su na ɗan ƙara musu ƙwarin gwiwa su ma, tunda akwai batun an baka aiki wanda ba cikin normal schedule naka ba, za ka yi tahe-tahe, hawan mashin, shiga mota, sayan mai da wasu bukatoci dai. Gwamnatin jiha ta duba wannan ta ga daidai ne ta ƙara ta ɗan ba su wani tallafi don su ƙara domin kula da kansu. Wannan dai ana shi ne domin samun kariya ga rayuka da kuma lafiyar al'umma. A taƙaice wannan shi ne bayanin da muka yi a taƙaice. Ok, sai kuma maganar ruwan sha da ake bayarwa a jiha. Sanin kowa ne wata duk ma'aikatan gidan ruwa sukan zagaya su karɓi kuɗaɗen ruwa ga al'umma, ma'aikatan gwamnati kuma akan cire musu cikin albashinsu. A diba da cewa ga azumi ya shigo, ga lalurori gaban jama'a, sa'annan ga wannan cutar da ta shigo ta hana yawan zirga-zirga, mutane su ɗan ƙara samun abin shiga. A gwamnatin jiha ƙarƙashin mai girma Matawallen Sokoto ta duba da kyau, ta ga wajibci ko kuma ta ga dacewar ɗauke ma mutane biyan kuɗin ruwa na tsawon wata 2, shi ma kowa da kowa, da ma'aikaci da.
Da wanda yake zaman kanshi duka wata 2 masu zuwa, da wannan wata na April da kuma watan May, ba za a biya ruwa ba. Muna fata Allah ya saka da alheri, kuma muna fata wannan dama ta wannan abin da gwamnati ta yi, a ci gaba da yi ma gwamnati addu'a, a yi ma ƙasa addu'a, kuma a wa kai addu'a na Allah ya kawo mu zama lafiya da sauƙi waɗannan abubuwan da suka bullo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.